Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabinka, ya arhamar rahimin, ya zulal wal ikram. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwanmu da ku a wannan rana, da ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, Ramadan yana 3 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2, watan February, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya sallama yana gagara ansawa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya mara adadi wa Allah subhanahu wa ta'ala. A halin da muke ciki yanzu, wasu kafin Ramadana da daddare na san wayanda suka tafi. Ranar Ramadan na san wacce ta tafi. Ni a nawa kenan. Na san jiya, na san wata ta tafi, yau ma wasu na hanya. Wataƙila ni ne da nake zaune a nan, wataƙila ku ne. Wannan shine, babu ruwan Allah. Wataƙila ni ne, wataƙila ku ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Kafin mu fara cewa komai, ya kamata mu san wayannan abubuwa. So tarin yawa mu san wannan abubuwa. A matsayin mu na musulmai mun san muna da watanni 12. Haka ne? Muna da watanni 12. Ramadan ita ce wata ta nawa? Wata na nawa? Wata na nawa ne Ramadan? Ban ji ba. Na nawa? Na nawa? Wata na cewa 12. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jimada Ula, Jimada Akar, Rajab, Shaban. Ko? Daga Ramadan sai me? Sai me? Shawwal. Sai me? Zulqa'ida. Sai me? To wannan ke mai cewa abin da yasa na dawo na sa mu ƙirga. Ke mai cewa a 12, Ramadan yana wata na 9 ne a jerin gwanan watanni. Yana da kyau a matsayinmu na musulmai mu san watannin musulunci. Muna ganewa shine wata na 9. Ramadan wata ne mai albarka wanda duk wannan watannin babu wata da ya kai Ramadana daraja da kima da martaba, babu shi. Mun gane? A watan Ramadan shine aka saukar da Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala bai ba wa kowa wannan Kur'anin ba. Shugaban mala'iku, mala'ika Jibrilu, ya ɗauki wannan Kur'ani ya bashi, ya kai mawa fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban mutane da aljanu ya ɗauka ya bashi, badaɗin Allah aka kai mishi, annabi na musamman a dare na musamman, daren Lailatul Qadari. A ina ake samun shi? A watan Ramadan. Ba a kai a ko'ina ba sai a wannan wata na Ramadan. Wannan yana gaya miki in an ce watan Ramadan wata ne wanda ake ƙara tsoron Allah a ciki. Wata ne wanda sai Allah ya zaɓe ki tukunna ya kai ki wannan watan, ki ga wannan watan, wallahi sai Allah ya zaɓe ki. Mun gane wannan? Ba kowa yake kai wannan watan ba, ba ma haka ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa amin, amin, amin cikin addu'an da ya shine wanda mala'ika Jibril ce wanda Ramadana ya riske shi bai yi abin da aka gafarta mishi a cikin watan Ramadana ba, ya taɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin.
Yayi kamar yayi tsinuwa ne, yayi magana ne marasa daɗi. Mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ya ce amin. Muna ganewa? Wannan ya kamata ki sani, ba wai kawai idan an zo watan Ramadana ba. Watan Ramadana shine watan sa hijab, watan Ramadana shine watan koma gefe ki, a'a. Ya kamata mu ki yi watan Ramadana da niyya da sanin me ake nufi da watan Ramadan. Idan kika yi haka, duk abin da zaki in dai na ibada ne, kar ki kuskura ki yi abin ibada ba tare da sanin menene kike yi ba. Mun gane wannan? Shi yasa ba a fara watan Ramadan sai da me? Sai da niyya. Kamar yadda muka sani, innamal a'mal binniyat. Sani dukkan ayyuka da za a yi sai da niyya. Idan babu niyya a ciki, so tabbas akwai matsala. ‘Ya'yanmu ko ƙanana ne, dole mu koya musu yadda ake niyya. Kuma niyya ya kamata mu sani ba fa furici ake yi ba idan zaki niyyar Ramadan. Muna ganewa? Yanzu haka akwai wata wanda bata yi niyya ba, sai ta sake yin niyya saboda niyyanta bai yi ba. Mun gane wannan? Niyya ba fa ana faɗa ba ne, niyya zuciyanki ne zai ƙudurci cewa zai yi wani ibada na musamman. Mun gane wannan? Zuciyanki ne zai ƙudurci cewa zai yi ibada na musamman. Wannan ibada azumi mun san ana yi 29 ko 30. Kwanakin musulunci, watan musulunci baya wuce 29, 30, baya wuce 29 ko 30. Wannan wata me ake so mutum ya yi? Mutum ana so ne ya tsarkaka da zuciyan shi, ya kusanto Allah subhanahu wataala wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kusantan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani kowane Ramadan mala'ika Jibrilu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su karanci Alkur'ani mai girma tare da shi. Wannan wata wata ne na karatun Alkur'ani mai girma. Yaya za ki ji ba kya karatun Alkur'ani mai girma ko baki iya ba? In dai ke mumina ne na gaske, wallahi dole ki ji ba daɗi a ranki. Sai ki ji kaman dole ki ji koyaya ne a cikin watan Ramadana, ko kul huwallahu, Falaki da Nasi, ki gyara fatihanki, ko ba komai ki riƙa maimaita Fatiha, kina alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kina maimaitawa daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Ko Fatiha kika iya, kar ki ce baki iya karatun Alkur'ani ba. Fatiha karatun Alkur'ani ne. In kin samu dama ki zauna ki maimaita Fatiha, akalla ba a ƙasar ba, 20, 30, 40, kina ta maimaita, wallahi Allah zai baki ladan. So tarin yawa kuskuren da muke in an zo Ramadan, kina ganin baki iya karatun Alkur'ani ba, daidai abin da kika iya nan ki zauna ki zamanto kina maimaita shi domin ki samu ladan. Kar ki bari wannan wata ya wuce ki baki samu albarka da ladan abin da ake samu a wannan wata ba, da mu da 'ya'yanmu. Idan muka duba yanzu environment, mun ga irin barazanan da muke ciki, cututtuka daban-daban ba a san kansa ba, ana fama, sace-sace ana fama, ko luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƙarya, ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riya, shirka, annamimanci, gori, abubuwa al'umma duk ya rikice. Za a yi zaɓe immediately bayan Ramadan, za a fara campaign. Kowa ya sani in mun gyara Allah ya ba mu shugaba na gari, in ba mu gyara ba muna ciki. Mu sani inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ba sai mun gyara. Muna ganewa? Allah yana ba da shugaba ne daidai da irin society mu. Mun gane wannan? Sa'an nan a kula, kula wanda za a kula, mu duba mu gani yanda haram ya shige lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, haka haramun ya shige ko ina ko ina. Muna gani a zo a kawo miki haram ki ci, ba ruwanki halal ne ko ba halal ba ne. Dukkanmu muna zaune babu wanda yake kulawa halal ake kawo mana ko haram ake kawo mana, bai dame mu ba. Haka muke zauna, mu zauna mu ci abin da ba shi ne ba. Haka ne sallolinmu, mu duba sallolinmu. Sallah za mu yi, sallan ma ba za mu yi sallah yanda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka karantar da mu ba. Sallolinmu yana nan wani iri, hakan nan muke fama. Salloli haka wani iri. Ke karan kanki sallah in an ce ke ne ki rating din sallanki, wallahi ba za ki iya ba wa kanki komai ba. Tsayuwan mu babu, ruku'u babu, sujadan mu babu, tsayuwa babu, komun mu a sallah babu, komun mu a sallah babu. Sannan sutura har yanzu ba mu san suturan da ya kamata mu sa ba. Tsarkin mu sai an zo Ramadan saura kwana 2 Saura kwana 3, saura kwana nawa, sai ki ji an fara cewa ni haila na kaza, ni haila na kaza, ni haila na kaza. A lokacin saboda sakaci irin namu, ba mu ɗauki ibada komai ba, ba mu ɗauki addinin mu komai ba, ba ma tunanin ɗaukar rai, ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin Allah zai tayar da mu. Sai a lokacin muke fara neman me za mu yi. Waras ya kamata, wallahi ko ba Maka zaki je ba, ko ba haji ba ne zaki je, ya kamata idan ana bita, in ana bitan aikin haji, in kusa da ke ne kawai ki shiga bita. In ana bitan aikin haji, ki shiga bita, balle Ramadan. Misali, in kika shiga, idan makociyarki za ta tafi, in bata gane ba ko bata jin Hausa, kika iya, in kika taimake ta, ai duk wannan masu bitan ba dukansu ba ne alhazai. Misali, za ki je ki aiki, ki san iliminsa da daɗi. Mun gane wannan? Yanzu ana azumi, azumi da yawa ya zo, mutane ma ba su sani ba, sai a zo ki ta kame kame dab da azumin, saboda zuciyarmu baya ibadan Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai an zo dab da ibada tukuna, sai ki ji ana cewa wallahi ni ina da ulcer, saboda tsabaragen zuciyarmu baya wurin. Tsabaragen zuciyarmu baya wurin. Da zuciyarmu yana wurin, da zuciyarmu yana ibadan, da ba haka ba. Muna ganewa? Da zuciyarmu yana ibada, wallahi da ba haka ba. To, a lokacin da kika zo kika samu irin wannan matsala, a matsayinki na musulma, kin san akwai matsala. Yaya kika yi sharan fage saduwanki da Ubangiji? Ni'ima ce. Mu duba sahabbai, sahabbai tun wata 6 suke ban kwana da Ramadan, tun wata 6 suke tarban Ramadan. A Rajab su ta yawaita addu'a, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Suna ta roƙon Allah ya sadar da su da Ramadan, ba wai saduwa da Ramadanan ba ne ba fa, a'a. Allah ya sadar da ke da Ramadanan da imani, ya barki ki gane cewa ibada zaki, wallahi wata baiwa ce. Ya barki ki gane cewa ibada zaki mai natsuwa, wallahi baiwa ce. Hailanki ya take? Yaya idan ya zama ciwo ya yake? Yaya za a gyara? Wa yaya relationship ɗinki da iyayenki idan ke yarinya ce baki aure ba? Relationship ɗinki da iyayenki, ya relationship ɗinki da ƙawayenki, ƴan makarantanku, malamanki, wanda yake neman ki, danginsa and whatever. Ke da kike aure, yaya relationship ɗinki da mijinki, da maƙota, da kishiyoyi? Yaya za a yi ki gyara wannan relationship ɗin? Ana da matsala. Ki tambaye kanki, yanzu masallacin nan duk mun shiga, mun cika. Wane ne a cikin mu a nan ta yi tunanin cewa da Ramadana ya kusa ko an shiga Ramadana, ta roƙi ƙawarta ko ta roƙi mijinta ko ta roƙi kishiyanta cewa zo mu zauna? Kin ga Ramadan zai kama, Allah ya mana arzikin ganin Ramadana. Wataƙila mu kai gobe, wataƙila ba za mu kai ba. Ina roƙonki dan girman Allah, idan da abin da na taɓa miki, wanda na sani da wanda ban sani, ina roƙonki dan girman Allah ki yafe mun. Ke karan kanki, wallahi billahi zaki fara ibada cikin sauƙi, zaki ibada cikin nutsuwa. Amma ina ibadan da zaki kina ƙirga, kina riƙe da wata, kina tunanin cewa za a kawo muku abinci za ku raba, za ki cuce ta, kina ta tunani. Ki duba mutane, bashin mutane nawa kika ci baki biya ba. Akwai waya, roƙe su, kina bi na bashi, amma tsakani na da Allah ban samu kuɗin da zan biya ki ba, don Allah ki haƙuri, na roƙe ki, ki taimake ni. Magana mai daɗi sadaka ce. Mun gane wannan? Kina saye da sayarwa, fito da abin saye da sayarwanki, ke ma ki taimaki al'umma musulmi. Suga ne, a'a wake ne, gero ne, shinkafa ne, me kike sayarwa? Ta yaya zan yi in taimaki al'umma musulmi su ma su ji daɗi a wannan wata? Wani taimako zan iya bayarwa da gudumawa wa al'umma musulmi? Wannan shine. Haka ne, yara marayu suna unguwanku. Wannan shine yake mana wahala. Yara marayu suna unguwa guda nawa ne zan iya taimakawa? Da ni da ƙawata yanzu misali, muna da ƙawa yanzu misali, ba ƙungiyoyi suna nan suna dafa abinci ba? Muna da ƙungiyoyi suna dafa abinci ai ko? A ce ƙungiya kaza, ƙungiya kaza sun haɗa. Dan Allah, ni ina tambaya, ban taɓa ganin ƙawaye guda biyu wanda suka yi ƙawance don Allah, suka tara kuɗi suka ce mu kai kunu masallaci, da ni da ke ku zo mu kai kunu masallaci, ko mu kai ƙosai masallaci, kawo mudu kaza, ni zan kawo mudu kaza, ko mu sai pure water da ni da ƙawata. Dan Allah, kina ganin wannan ƙawance bai zama ƙawance don Allah ba? Dan Allah. Muna ganewa? Ke gani kike cewa ba za ki iya ba, wallahi za ki iya. A cikin ƙawancen ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Haka ne?
Now, idan kika samu na 100 naira, mu daina raina aikin alkhairi. Wallahi a cikin aikin alkhairi baki san wanda zai kai ki aljanna ba. Ban san wanda zai kai ni aljanna ba. Muna ta roƙon Allah, Allah ya buɗa mana, ya faɗaɗa mana zukatanmu wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanne za mu yi saboda Allah ba mu sani ba. Muna ganewa? Kin samu kuɗi, ga dabino yanzu. Dabino, akwai dabino? Ki sai dabino. A'a, ki ƙirga ga masu azumi ki ba su. Pure water jaka ɗaya nawa ne pure water jaka ɗaya? Kar ki ce ke mai wanke-wanke da shara ne. Kar ki ce ke mai lebura ne a kaza. Kar ki ce wanda Allah ya baki arziki ne Allah ya baki, wanda kika bayar shine naki. Wanda kika bayar shine naki. Baki sani ba ran da za a buɗa miki kiga kawai ana ki duba wannan sadakan da kika yi na dabino, a buɗa miki ga wallahi sai kiga ikon Allah. Ashe nayi abin kirki haka? Sai ki ji kina mamaki. To wannan sai ki ji kuna son juna don Allah. A'a, ƴaƴan ƙawarki guda nawa aka mata kaya? Da mun sani cewa in kina da ƙawa, ƴaƴanta misali da yanzu irin marayun nan da ake da shi ada ba mu wala ba. Amma yaron ka guda ɗaya zaki mishi kaya guda bakwai, guda takwas, yaro ki masa kaya guda 10. Idan kika gama ma yaro kaya guda takwas, guda 10 nan an ɗauka an yi gaba ɗaya, sai ki ji kuma kina ɓoyewa. Ɗan maƙociyanki, ɗan ƴar uwarki, ɗan ɗan uwanki zai zo riga ɗaya babu. Za mu zo mu yi sadaka da Ramadan, za mu kawo kaya. Kayan nan fa da za mu kawo kaya ne da muka sa za mu kawo marayu, sai kan ya gama digargajewa ya lalace. Sai kiga an kawo, suna ɗauka haka sai ki ji ca ya yage. To bari in gaya mana wani abu. Zuciyar musulmi yana shirya shi ne tun kafin Ramadan. Idan baki shirya zuciyanki kafin Ramadan, wallahi ba za ki iya ba. Idan ke mai gulma ne, wani lokacin ku duba, in ke mai gulma ne, ku duba watan Ramadan kin zo, shi yasa ake sharan fage. Ku ga irin kyauta, irin aikin alkai da ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kafin a shigo Ramadan. Ku duba ku gani. Muna ganewa? A Sha'ban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, yayi aikin alkhairi, ba dan komai ba, yana koya wa zuciyarsa ne tsayuwa a Ramadana. Haka ya kamata mu yi. Amma yanzu dan girman Allah, a Kano an samu ƴaƴanmu musulmai suka ce za su yi fatin sallama da shedan. Fati na sallama da shedan. Eh, a organizing party a yi sallama da shedan. Ƴaƴanmu musulmai a arewa. Kuma masifa ya dame mu, kuma mu ne iyayen, kuma har yanzu ba mu sani ba. Idan ki zauna kina so ki gyara halayyanki daga gulma, daga ha'inci, daga zalunci, daga hassara, kina so ki gyara zuciyanki, ai ke ne kabarinki, kika san kabarinki. Kulli yaumin mu riƙa sanin sallan da za mu yi kamar shine sallan ƙarshe, ba za mu sake tsayawa mu yi wani sallah ba. Kina jin yanzu yanzu ba za ki tashi ba. Wannan zai sa ki abubuwa da yawa wallahi ki daina yi. Abubuwa da yawa zai sa ki daina yi a matsayinki na ya mace. Sai ki ji ko mu ba kowan kowa ba ne. Alfarmar Ubangiji ne da ni'imarsa ya sanya mu yau musulmai har muka wayi gari gashi na yau muna ganin musulmai. Mun zaɓa ne? Mun zaɓa ne? Ina ruwan Allah subhanahu wataala ya ɗauko wata daga can garin Inyamurai, duk danginta Inyamurai ne karkab, ba mai sallah a zuriyarsu, ya ɗauko ta kuma ta zo ta zama hafizan Qur'ani kuma musulma. Ina ruwan Allah? Guda nawa kai? Ana gadon addini ne? Ba gadon addini. Mun gane wannan? Now, a cikin wanda kike so ki, za ki zo ki gyara sallanki, sallanki tabbata kina yi. Yanzu gashi Allah subhanahu wataala ya taimake mu, a Ramadana muna zuwa masallaci. Muna zuwa masallaci. Idan kin zo masallaci da wani irin sutura, dan girman Allah mu ji tsoron Allah. In ke almajiran gaske ne, kin san me kike, ai za a zo masallaci. Zuwa masallacin nan wurin bautan Ubangiji ne, ai za ki ji kunyan Allah. Muna ganewa? Ya kamata muna jin kunyan Allah. In ke ba kya ganin Allah, ba na ganin Allah, Allah yana ganin mu. In ba ma ganin Allah, Allah yana ganin mu. Za mu zo masallaci wajen bautan Ubangiji. Kin gama yin kunu, kin gama hayaki, kin gama, za a je sallah. Kafanki ba alwalan ba baki iya ba, kin ɗebo warin hammata, kin ɗebo warin hayaki, kin zo kin ɗauko wannan kayan kuma kin zo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci, what do you call it? A ci albasa ko a ci tafannuwa a shiga masallaci da shi. Haka ne, saboda me? Mu ba ma ganin mala'iku suna ganin mu, kuma sun zo aikin Allah a masallaci, sannan wannan yana cutar da su. Muna ganewa? Yana cutar da su. To yana cutar da mala'iku kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kar a zo da abin da yake wari da zai cutar da mala'iku. Ke kuma ga ƴar uwarki kina ganin ta, kin ɗauko datti da waye da waye kin zo.
An zo jera sahu, sahun baki sani ba. Shi yasa nake maganar ilimi kullum. Kar ki ibada babu sanin ilimi a kai. Abinda baki sani ba, ki yi ƙoƙari ki tambaya, ilimi ne shi ma. Duk abin da kika ga ana yi, in baki gane ba, ki tambaya, ilimi ne. Kuma kar ki dinga ji kafafa, shedan ya miki amfani da zuciya, kina jin kafafa, to ni sai na tambaye ta, ni dai barin tambaye ta ba, wallahi barin tambaye ta ba, barin tambaye ta ba. To bara ki tambaye ta ba, haka zaki gane bara ki iya ba, ba za ki iya ba. Mun gane wannan? Ki tambaya a gyara miki ya ake tsayuwan sahu in an zo, tunda mata ba kullum muke zuwa masallacin ba, sallolin mu a gida ne. In mun zo masallaci, sahun ya ake yi? Sai a miki bayanin sahu. In an zo gyara, a'a, kafan ki bai yi ba, in zaki zo gobe ki sa socks. Idan rigan ki doguwa ne, rufe jikinki. Kafa idan ya fito akwai matsala, sallan ki akwai matsala. An gyara miki. Duk duniya wanda ta ce ki gyara Allah ya karɓa sallan ki, ina gani kamar masoyiyar ki ne. Haka ne ko baka ba ne? Wacce za ta ce gyara Allah ya karɓa sallan ki, kusanto Ubangiji, wallahi duk duniya baki da masoyiya irin ta. Gyara. Ati'ullah wa ati'ur rasul. Mun gane? Ati'ullah wa ati'ur rasul. Ki ji, ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya cika goma, kowa tara ne bai cika goma ba. Allah ya halicce mu a duniya don mu bautata masa, kuma muna kan jarabawa. Haka ne ko baka ba ne? Now, a cikin watan Ramadan abubuwa da yawa an daina. Wata wallahi da gaske a cikin watan Ramadan da gaske za ta yi ƙoƙari, za ki ga ta rage maganar mutane. Wata za ta yi ƙoƙari za ta rage ƙarya. Wata za ta yi ƙoƙari sata take ta daina. Wata mazinaciya ne, ta daina. Abubuwa da yawa sai ki ga an daina, an daina, an daina, an daina. Ana dainawa ne kawai na wata ɗaya? Allah Ubangiji da muke bauta, Ubangiji Ramadan ne kawai? Sauran watannin Allah subhanahu wataala baya ciki, baya cikin sauran watannin? To kana gyara rayuwanki. In kina so ki san cewa Allah ya karɓa ayyukanki na Ramadan, in kina so ki gane cewa Allah ya karɓa ayyukanki na Ramadan ko, to tabbas bayan Ramadan zaki ga kin gyaru, ya kin gyaru. Amma in dai aka zo kafin bayan Ramadan kuma kin durmiya kuma, to akwai matsala. Ke karan kan kin san irin ibadan da kika yi. Mun gane wannan? Kin san irin ibadan da kika yi, akwai matsala. Muna ganewa? Akwai wani limami na Masjidul Iman, mai Masjidul Iman a Yaman, sunansa Amir bin Muhammad Almadari. Ya kasa rayuwa na Ramadan, ya kasa shi ɗaya ɗaya har kusan takwas. Muna ganewa? Ya kasa shi takwas saboda ki gane, ki san meye zaki na ibada. Wannan bawan Allah ya ce Ramadan ya zo mana a matsayin babban bako, kuma wannan Ramadan yau da gobe zai zo ya tafi. Bako ne. Idan bako zai zo gidanka misali, haka ne ko? Duk bako idan zai zo gidanka akwai kwanakin bakonta, akwai kwanakin bakonta. Kuma bako, in dai bako ne, ke kin san musulma, zaki daraja bakon nan, ki kimanta bakon nan. Sannan ke a wannan bakon da zai zo, kina so ne wannan bakon ya tafi da ke na alkhairi a baki. A'a, wacce fa za ta zo, wani zai zo, haka ne? Zaki shara, zaki wanke wanke, zaki gyara gida, haka ne? Abinci zaki nema wanda zai ci. Ai an gaya mana information, ba kawai tashi muka yi muka gama Ramadan ba. Ai watannin ya bi ya bi, ana cewa har ana faɗa a social media, Ramadan yau saura kwana 100 da wani abu, saura kaza kaza kaza, har Allah cikin ikon za mu da ƙudurarsa ya kawo mu wannan Ramadan. Haka ne? Baƙon nan da ya zo dole fa zai tafi. Haka mu ma mu gane cewa mu ma baƙin ne. Muna ganewa? Yadda Ramadan ya zo zai tafi kullum, wallahi billahi haka mu ma muke baƙin. Duk ɗan adam da kuka gan mu a nan gurin, dukkan da kuka gan mu baƙi ne na duniya, dole za mu tafi. Baƙi ne na duniya. To idan baƙo zai zo, misali baƙon Ramadan ya zo, ya zo ya kama hanya ya tafi ko? Wanda kika yi tanadi a cikin Ramadan kin sani, wanda baki tanadi ba a cikin Ramadan wallahi kin sani. Haka ne? To haka rayuwarki take. Kin zo duniya, kar ki zo duniya a shashasha ki tashi a wohoho fa. Dole ki sani. Now kuma an gaya mana, malamai sun gaya mana, an turo annaba sun gaya mana, ga Qur'ani, ga hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna ta wa'azi iri iri. Yanzu Allah sai ya kawo mana ni'ima, ga wayan mu, in kina son ki ji wa'azi zaki ci, ga TV, ga yanan gigizan nan iri iri, duk abin da kike so ki ji na wa'azi wallahi zaki ji. Haka ne ko ba haka ba ne? Yana nan kace kace zaki ji. Sannan kuma sai ki ce ke baki sani ba. Kin zauna, dan Allah mu ji tsoron Allah. Kina da degree, first degree, second degree, third degree. Za a tambaye ki, za ki karanta Turanci lafiya kalau, za a yi komi za ki karanta, a buɗe Qur'ani ki kasa karanta Alqur'ani. Wata ta ce wai ni wata abin da take faɗa shine idan ina jin wa'azi it get me irritated, ba ta son ta ji wa'azi. Ke kin san wannan akwai matsala.
Kin sa akwai matsala, ba ta son ta ji wa'azi. Saboda haka Ramadan tanadi ake masa. Wallahi duk abin da kike ganin zaki saboda Allah, wallahi tallahi ki bada talent din. In kin ga dama, idan zaki ka turaren wuta ne a masallaci a rika sawa ana jin kanshi, kawo shi. Idan kin ga dama, zaki zo ne ki rika share masallaci, ku haɗa gang a zuwa sale masallaci, a zuwa share. Idan kina so, a'a, a kawo ne ruwa ne za a kawo, a kawo ruwa, a kawo kunu, a kawo waye, a kawo. Idan kina so ki kawo, akwai masu diabetes tsaffi, a taimake su, a kawo. Mun gane wannan? Sannan ya ce a'a, don haka tunda mu baƙi ne, mu tanadar wa wannan rana da abubuwa kamar haka. Na farko ya ce ɗa'a. A ƙarƙashin step 1 sai ce ɗa'a da ayyuka masu kyau da taƙawa da imani. Mun gane wannan? Wannan shine abin da zaki duƙufa kai. Ɗa'a, ɗa'a mawa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da Allah ya ce mu yi, mu yi. Abin da Allah ya ce mu bari, mu bari. Abin da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, mu yi. Abin da ya ce mu bari, mu bari. Kulli yaumin ina faɗa. Wata rana an taɓa wani aya da ya sauko, sai aka ce wa sahabbai, aka ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da a ayan yana cewa duk abin da kuka ƙudurta a cikin zuciyanku, duk abin da kuka ƙudurta a cikin zuciyanku, komi ƙanƙantan wannan abun, aka ce za a yi hisabi a kai. Duk abin da kuka ƙudurta a zuciyanku, komin ƙanƙantan wannan abun, za a yi hisabi a kai. Hankalin sahabbai ya yi mummunan tashi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ya tashi matuƙa. Suka ce, suka tashi, sai suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan abin ya dame su, rikice. Da suka ji kawai sai suka gurfana da gwiwowinsu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya Rasulullah, an ce mu yi yaƙi mun yi, an ce mu yi azumi mun yi, an ce mu yi zuba da zakka mun yi, an ce aikin haji, an ce wa duka mun yi, amma wannan sai muna gani kamar zuciyarmu ba zai iya ɗauka ba. A ce duk abin da muka ƙudurta a cikin zuciyarmu mun yi a cikin zuciyarmu, a ce kuma za a kama mu a kai, za a yi mana hisabi a kai, sai muna ganin zuciyarmu ba zai ɗauka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, yanzu kuna so ku zama kaman wa'anda suka gabace ku, sun ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba wa Allah, sun ji amma sun saba wa Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku ce sami'na wa ata'na, ku ce sami'na wa ata'na. Tun da aka gaya wa sahabbai sami'na wa ata'na, sai suka kama sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Suna ta yi, suka kaskantar da kai wa Allah, suna ta sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun amince da faɗin Allah, Allah ne ya ga dama shi yayi wannan. Suka dinga sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Can sai Allah subhanahu wataala ya sauko da amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minin kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mun gane wannan? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal manzo ya yi imani da abin da aka saukar daga ubangijinsa da mu'minin. Kullum amana billahi, dukkansu sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa kutubihi wa rusulihi, da manzanninsa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba su raba tsakanin wani manzo ba. Ko la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu, sai suka ce sami'na wa ata'na, sun ce mun ji mun biyayya. Ko gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ko Allah ya gafarta musu. Allah shine ubangiji mai ganin dama. Mun gane wannan? Wannan yasa aka canza wannan ayan. Wannan yasa saboda sun ce sami'na wa ata'na. Wannan yana nuna mana cewa idan da za mu zauna a nan yanzu dukanmu, misali mu zauna a nan mu ambaci Allah, wallahi billahi mu daina aikata zunuban da ake yi, mu zamanto good ambassadors na society, wallahi billahi Allah zai mana. Ai so tarin yawa Allah subhanahu wataala ya kau da kai daga gare mu ne saboda halayen mu ne. Kar mu yi kuka da kaukuwa fa, mu yi kuka da abin da hannayenmu suka aikata. Mu yi kuka da abin da hannu, ba mu da tausayi, ba mu da son juna, ba mu da zumunta, ba mu da sa Allah a cikin al'amarinmu, ba mu da shi kwata-kwata, ba ma yi kwata-kwata, ba ma yi, ba ma sa wannan. To wannan kawai ya ishe mu jarabawa.
Mun gane ɗa'an nan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu da yawa muna nan, yanzu ku duba masifan da ya addabe mu, misali mu mata, cikin masifan da ya addabe mu yanzu, ba gashi nan gwanin sha'awa ba? Ramadana ta zo, watan Allah ya zo ko? Ga mu nan da hijabi a natse, amma yanzu dan tashin hankalin da muka shiga yanzu, mata, hijabin ma, gyalan ma yanzu an daina sawa. Gyalan an daina sawa. Nan muke rataye gyale yanzu siriri, sai mu sa pin mu kama. Wuyanki a buɗe al'aura, kunnenki a buɗe al'aura, jikinki kominki a buɗe al'aura, kuma kina tafiya abinki, kina fankama, kina jin daɗi abinki. Muna ganewa? Kina jin daɗi abinki, kina wannan tafiyan, kina abin da kika ga dama, kina jin daɗi. Dan Allah ki sani cewa hijabin nan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce kisa, ƙololuwa ne, umarni ne daga ƙololuwa na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da ‘'ya'yanka da mata muminai. In dai mace mumina ne, ta san cewa wannan umarni ne daga ƙololuwa. Su rufe jikinsu sanda za a gane su, a ga mutane ne masu mutunci. Hakan ba za a cutar da su ba, ba za a cutar da su ba. Amma yau mun zo hijabin baki sa ba, ke kina ganin wannan kawai in Allah ya tashi kama ki ba za ki ga tashin hankali ba? To ba ma yi wa Allah da'a, ba ma yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Duk abin da aka ce, wani lokacin ma sai mu fita daga layi mu kafirta, wallahi ba mu san mun kafirta ba. Sai mu fita daga layi mu kafirta. Kuma dole mu zamanto a society, dole mu zamanto ko masu taimakekeniya wa junanmu. Idan muka ce za mu bari, wallahi akwai matsala. An yi misalin wasu mutane wanda an yi ƙuri'a, misali an yi ƙuri'a, sai suka zaɓa, suka ɗauki abin ƙuri'an. Da suka ɗauki abin ƙuri'an, suna jirgin ruwa. Muna ganewa? Suna jirgin ruwa, ana tafiya, sun shiga jirgin ruwa. Wasu sun samu gidan sama a jirgin ruwan, wasu kuma sun samu gidan ƙasa a jirgin ruwan. Wayanda suke ƙasan nan sai sun tashi daga ƙasa, muna ganewa? Sai sun tashi daga ƙasa su hau sama su karɓo ruwa su sha. Sai sun tashi daga sama, ba inda za su samu ruwa, sai sun hau matakala sun je sama kullum sun karɓi ruwa. Sai suka ce, yanzu abin da za mu yi shine za mu huda jirgin ruwan nan daga ƙasa, saboda ruwa kawai dinga bulbula mana, sai mu dinga ɗiba mu sha, mun gaji da hawa sama. In tambaye ku, idan aka bar su suka bula wannan jirgin ruwa, me zai faru? Na ba na ji. Za su nitse ko? Za ku bar su? Za ku yadda ku bar su? Dan Allah, za ku yadda ku bar su? Dan kun san za su kashe ku ne. Haka ne? To wannan shine society da muke ciki. Mu muka bari, shi yasa muke wahala. Mu muka bari. Kun ga wannan abin da yake faruwa da mu, mu muka bari. Muna zaune, ƴaƴan maƙotanki suna, wannan shine example ɗin masifan da muke ciki. Ƴaƴanki suna zaune, kina ganin ƴaƴan maƙota sun lalace, ba za ki yi magana ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƴaƴan maƙota sun lalace, ki taimaka, kina da hanyar taimaka, kin ki ki taimaka. Haka ne? Kina hanya, kin ga abin da ya kamata ki taimaka, kin ki taimakawa. Kina makaranta, kin ga abin da ya kamata ki taimaka, kin ki. Kasuwa ki taimaka, kin ki. Ko ina kin ki. Sai society ya lalace, sai duka muka zo muna kuka. Kuma ga mu a ciki duka mu mun durmiya. Abin da muka yi kenan, an huda jirgin ruwa, duka mu mun shiga ruwa yanzu. Duka mu muna fama, mun shiga cikin jirgin ruwa kuma muna fama yanzu. Kuma yanzu mun rasa yadda za mu yi, mun ɗebi hannu mun sa, muna ta kuka, muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gane wannan? Da mun bi da'a, mun yi wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a, da ban fada wannan masifar ba. Daidai gwargwado territory ki, dole ki daidai territory ki gode wa Allah. Dukkan mu nan muna kurakurai, amma ko masu tuba su ne mafi a'ala a wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? So ki sani cewa opportunity kika samu. Yau mutuwa bai zama wani abu ba. Za a je mutuwa ne, za a je a yi sata a gidan mutuwa, a je makabarta a yi sata. Mun gane wannan? Mun gane? Ku duba ku gani, sallah fa ba abun wasa ba ne, amma aka muke wasa da shi. Za ki zauna ki ba za ki asuba ba, azahar, saboda abin sayarwa. Abin sayarwa, in kika kwanta kika mutu, banda faran alwayyo na akwai abin da za a samu ki tafi? Daga ke fa sai halin ki, guzurin kenan. Ramin nan kuma haka za a tona ki, a danna ki a wurin, a manna ki a wurin, amma kuma kina ta hidiman duniya. Kina ta hidiman duniya. Lokacin a yanzu lokacin Ramadan shine lokacin samun kuɗi. Kina zuba kosai, kina zuba masa. Kuɗin da bare miki amfani, sai an gama kiga ciwon zuciya zai kashe ki lahira. Ya kai ki lahira ba ki da sallah ko ɗaya, kuma kin shiga uku. Subhanallahi. Wallahi mata akwai aiki. Mata akwai aiki. Bakin mu zai kai mu baro. Wannan azumi in kina son ki da'a wa Allah, Azumi zaki azumi, ki kama bakinki. Ya zaki kama bakin? Kina wanke wanke a gida, kina istighfari, kina salatin Annabi, kina hailala, karatun da kika iya na Qur'ani kina maimaitawa, kaza kaza ana yi, kina samu kina yi, kina yafiya a zuciyan, kina ji dan abin da kike da shi a gida, ke ma ki taimaka wa mai gida, ki taimaka mai gida. Duk yinki har ki goma ga duk yinki ba a yi ba kuma ba za a yi ba, ba za ki taba kai Nana Khadija ba, ba za ki kai ta ba, amma ta taimaka wa Annabi sallallahu dan ya zame mana mu mata aya, mu gane cewa mu ma muna da hanyar taimakawa a gida. Tsakan da Allah, guda nawa muke yi? Mu zama fa ambassadors na gari. Wannan is just an example of what is happening to us. Sai na biyu ko, ki zamanto masu ayyuka na alkhairi. Tunda na zauna a nan nake faɗan aikin alkhairi. Tunda na zauna a nan nake faɗan aikin alkhairi. Wani irin aikin alkhairi? Kowanne da kika ga zaki iya taimakawa mutane, dan Allah ki yi. Dan Allah ki. Muna ganewa? Mu zamanto masu aikin alkhairi, abinda kika ga zaki taimaka, kuma mu cire gori. Muna ganewa? Mu cire gori. Gori masifa ne. Duk abin da zaki ki don Allah. Kuma ba wai cewa aka yi don yau ina baki abu ba, kina mun wanke wanke da shara, idan Allah ya ɗaukaka ki yau sai yanzu na ce to matan nan fa mai wanke wanke da shara ne. Haka Allah ya ga dama. Ikon ki ne? Ke ne mai rabon? Babu ruwan Allah. Shine mai ɗeba daga nan ya ba ma duk wanda ya ciga, ya ba ma duk wanda ya ga dama. Shine mai bayarwa. Nan ta yi kaza. Kuma in za ki yi kyauta ko za ki yi aikin alkhairi, kai ki yi aikin alkhairi wai dan kin yi a saka miki. Wannan ba shine ka'ida na aikin alkhairi ba. Aikin she baki don Allah ba kenan. Duk abin da zaki don Allah, duk abin da zaki don Allah, ki ji mata haka muke zubar da aikin. Kin yi wa miji, yayi aure, an fara gori. Nan na aure shi ba shi da komi. Za ki ga mata ne tana da matsala a gidan aure, za ta miki complain na gidan aure, sai ta fara, na aure shi ba shi da komi. Ke din kina da komi ne? Ah, in kina da komi ki faɗa. Da kika zo gidan shi ba albarkacin auren kika samu ba? Ke kika ba wa kanki? Na aure shi ba shi da komi, babana ne ya ba shi kaza. Raban shi ya ci, raban shi ya ci. In zaki wannan, wallahi zaki zauna lafiya. Wallahi mu gyara halayya. Sa'annan na uku, da taqawa da tsoron Allah. Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatil arduha as-samawati wal ard, sai ya ce uiddat lil muttaqin. In ji Allah ya ce ku yi gaggawa, ku yi rige-rige zuwa ga wata gafara. Muna ganewa? Ko zuwa ga wata aljanna. Wannan aljanna da ake magana, girman ta ya kamar sararin sammai da ƙasai. Amma wa ake ba? Sai Allah ya fara da masu taƙawa. Duk abin da ya same ki, walau fari walau baki, Allah. Idan masifa ta same ki, Allah. Ko da da sanadin wani, in Allah bai yarda ba zai same ki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za a tara duk duniyan nan don su cutar da ke da wani abu, ba su isa cutar da ke ba sai abin da Allah ya rubuta miki. Haka da za a tara duk duniyan nan don su amfanar da ke da wani abu, ba su isa su amfanar da ke da komai ba sai abin da Allah ya rubuta. Idan kin yarda da wannan, kin huta. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk duniya ki daina ganin a'a yau a wacce ne ta mun kaza ne ta mun. Yau lalacewa irin namu na rashin ilimi ya kai ga wata yanzu tana zaune a Ramadanan nan ne za a bata sallah, wani boka yana zaune zai bata sallah ta yi. Sallah shine zai baki. Kai, ina sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koya mana, ina suke? Sallolin da aka ɗauke shi aka Isra'i da Miraji da shi, aka tafi da shi, ya je ya karɓo sallah da kanshi ya kawo, ina sallolin suke? Baki iya sallan farilla ba, na filfilin da ya karantar da mu baki iya ba. Sai ki duba ki gani a Ramadan me ake son ki ki ƙara taƙawan, me ake son ki? Aƙalla ba a ƙasar ba kina buƙatan salloli na farilla da nafila, aƙalla ba a ƙasar ba raka'o'i 40 zuwa 42, 40 zuwa 42. Za ku kalle ni, ina za a samu su ko? Dole na yi bayani, ana kallo na, ta yaya za a samu 40 da 42? Eh, dole mana a kalle za ta malama 40 kuma 42, ina za a samu? Zan yi bayani. Misali, ki gane, kuna ganewa? Idan kika zo sallan farilla raka'a 17 ne. Sallan farilla da ake kullum ba, raka'o'i 17 ne. Raka'o'in nan 17, sallan asuba nawa? Mu ƙirga. Sallan azhar nawa? Ya zama nawa? Sallan la'asar nawa? Ya zama nawa? 10. Sallan magariba nawa? Ya zama nawa? Sallan isha'i nawa? Ya zama nawa? Kun yadda 17 ne? Babu runto a ciki? Eh, to sallolin da ake na nafila wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yi raka'o'i 12 nan, daga yaushe ake fara shi? Kafin sallan asuba za a yi nawa?
Biyu ko? Kafin sallar asuba za a yi nawa? Bayan kafin sallan azahar za a yi nawa? Hudu. Mu ji mana na? Kafin sallan asuba za a yi biyu. Rakatul fijr ko za a yi biyu. Kafin sallan azahar za a yi huɗu. Bayan sallan azahar za a yi biyu. Mun samu nawa? Takwas ko? Haka ne? Bayan magariba za mu yi biyu, mun samu nawa? 10. Bayan isha'i za mu yi biyu, mun samu nawa? 12. In aka haɗa da 17 ya zama nawa? 29. Haka ne? Good, 29. Idan an zo tarawih, in aka zo tarawih nawa ke yi? 11. Idan muka haɗa 11 da wannan 29 ya ba mu nawa? 40 cus. Idan kuma kika yi 13 fa? Haka ne? Sun fito rakoyin ko ba su fito ba? Sun fito ko ba su fito ba? To yanda kike imagine haka kike yi, wataƙila don baki gane ba sai kiga kamar ya miki yawa. Haka ne ko? Sai kiga kamar ya miki yawa. Idan kin iya karatun Alkur'ani misali, kika tashi, ƙarfe nawa ke tashi? Yanzu mun ga yara na zuwa makaranta. Shi rayuwan ɗan adam, rayuwan musulmi, rayuwa ne na tsari. Rayuwa ne na tsari. Muna ganewa? Yaya zaki a matsayinki na musulma ke ma ki samu wannan riba? Kina son ki yi karatun Alkur'ani, kina so, dole sai kin zama a tsari. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu gashi nan mun zo tafsiri a nan. Haka ne ko? Idan kika tashi yanzu misali, kina tashi da safe, yara su je makaranta. Kullum ina faɗa, in kina da woma ki sa ruwa. Idan kika sa ruwa, kika ce rana da Ramadana za ki fara wannan, ba ki fara koya wa zuciyanki da yaranki ba, ai akwai matsala. Haka ne ko? Za a wahala, sai ki ji kanki na ciwo. A'a, high blood pressure, low blood pressure, kaza kaza, saboda kullum bacci kike yi. An ba da shawara, ɗan tashi, ɗan raka'a uku nan, ɗan raka'a biyar ɗin nan, ki dinga ɗan jefa su da daddare, ki dinga koya wa zuciyanki, ana gaya wa Allah matsaloli. Ƴan ƴaƴan na ta da su a koya musu. A ba za ki ba. Ke kullum shekara da shekara kike yi, ba nan ba ne na baku labarin wata mata da wani limami? Ko ban taɓa gaya muku ba? Limami yana nan, makota ne haka. Makota ne haka. Shikenan ya idar da sallah, sai wayannan masu gidan sai suka kira shi, ya zo ya buɗe baki. Muna ganewa? Sai ya tashi daga wurin, sai ya zo ya buɗe baki. A inda ya zauna ba su da yara, daga ita sai mijinta. Inda suka zauna sai aka ajiye, akwai Qur'ani a wurin, kuma akwai kuɗin matan a wurin. Ai ba za ku ce liman zai ɗauki kuɗi ba ko? Bayan liman ya tashi ya tafi, sai aka nemi kuɗi aka rasa. Mata ta nemi kuɗi, miji ya ce tabbas ni ma na kuɗin a wurin. Tabbas. Ta ce eh, liman da ya ɓarawo ne. A liman ɓarawo ne. Aka dinga, eh, liman ɓarawo ne, liman ɓarawo ne. Sai ta ce kai, yaushe abu dinga kana zuwa masallacin ɓarawo, kar ka sake zuwa masallacin. Kar ka je masallaci. Sai ya ce eh, ba za shi ba. Ana nan ana shekara ta kewaye, kafin ya ce zai je wani masallaci sallah, nan ya fi masa kusa, sai ya ce kai, ni ina gani kan ba zan koma kawai in dinga sallah na ni a masallaci. Sai ce eh, amma mu gaya masa, tunda mun yi maganar sa a baya, mu gaya masa ga abin da ya mana. Ya ce eh. Liman aka gayyace shi, liman ya zo shan ruwa, aka gaya liman. Liman, gaskiya kar ka ce mun yi maganan ka, amma ran da ka zo shekaran can da ya wuce mun ajiye kuɗi ba mu gani ba. Liman sai ya sa kuka. Yayi kuka, yayi kuka. Sai suka ba shi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ba wai mun ce wani abu ba ne, a'a, mun ga mun yi maganan ka ne baka nan, kaza kaza. Sai liman sai ya ce to shikenan. Ina Qur'anin da yake nan ran da na zauna, akwai wani Qur'ani a nan? Suka ce eh akwai. Aka ɗauko Qur'ani, Qur'ani datti kura. Ya share Qur'ani, ya buɗe tsakiyar Qur'ani, sai ga kuɗin ta Qur'ani. Shekara ɗaya bata buɗe Qur'ani ba. Shekara ɗaya bata buɗe Qur'ani ta. Wallahi akwai mun fi dubu a nan. Wallahi mun fi dubu a nan. Nan ga makaranta a Bello Khalil a nan. Ga Islamiyya a Tambari. Ga Islamiyya a Wuntin Dada. Na Malam Nasiru, na waye, duk ga islamiyoyi nan suna nan. Amma wata tana zaune, shedan ya dankwafar da ita. Kun san da zuciyanta ya dankwafar da cewa take, to harshe na ma ba zai yi ba ma. To yanzu da tsufan nan, amma idan Allah ya banka ki a jahannama za ki gane tsufa wallahi. Musulunci addini ne mai sauƙi mai daɗi. Ko kina zuwa ba kya gane komai, ki je ki riƙa ɗauka. Takun da zaki da niyyan da zaki, Allah sai ya taɓa ki lada wallahi. Takun da ladan sai ki samu. Mata can ba sa zuwa. Saboda haka ke kullun kin dogara da ki zo kawai kina zara ido. Yanzu irin tarbiyyar mu shine za mu zo nan ai muna karatu. Malam na zaune, mata haka ake zuwa, sai ki ga wata gulman da take a gida haka za ta ɗauka ta kawo shi. Sai ta ce, ta taɓa ɗayan ta ce ji rigar malam. Su malam yau an canza riga. Eh, su malam yau an canza riga. Malaman Juwairiya kuma an tsufa yanzu sai da glass. Eh, sai da glass kai. Allah, sai da glass. Wasa ne? Haka ne, wata dole sai ta faɗa.
Kun gane wannan? Dole sai ta, that is just sai ta faɗa. Eh, ha, ya naga kafanta yana haka haka tana tafiya, komi sai kin faɗa. Ba za ki iya concealing a zuciyanki ba, a sai kin faɗa, ci gaba da gulma. La, ai na ji an kora mijinta aiki, haba, tana so ta ji labari kenan. In an gaya miki haka, tana buɗan baki bai gulma ne, to Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah ya musanya masa mafi alkhairi. Kin kama kin harshe, kin yi addu'a ko baki ba, kin tsaya da ita ko baki tsaya da ita ba, amma da kina cewa haba, to a ci gaba da gulman kenan. Eh, in gaya miki aka yi kaza kaza, sai ku zauna duk ku zubar da azumin, a zubar da azumin, a zubar da azumin. Kin zo kin zauna, ba wannan ba, a azumin kina so ki taimaki kanki. TV da kike budewa a gida, menene a ciki? TV da kike budewa a gida, me a ciki? Eh, a ke kenan naki baba na, watakila wazi ne a naki. Wata na nan series ne, ta baza series ɗinta tana kallo saboda a kashe lokaci. Ana zuwa tafsiri, ana karatun Alkur'ani, ana salloli, ana istighfari, ana hailala, ana karanta abin da zai taimaki al'umma, ki samu riba. Ita kuma tana nan tana kallon series saboda kashe lokaci. Kin ga kowa da irin nashi, kowa da irin nashi abin da ya dame shi. To wannan yanzu, wannan duk abin da nake faɗa nan, ki rating kanki, ke wanne ne? Ni ma in yi rating kaina, mu yi rating kawunan mu, mu gani, ki ga wanne kike yi. Muna ganewa? Ki rating kanki. Yaran mu yanzu abun mamaki, ana azumi sai ki ga da daddare sai a bata appointment da daddare. Da rana ne ake azumi, sai da daddare kuma a bata appointment. Ya zo za a bashi ruwa, ya tattaɓa ta a mota, ya kama hanya tafi. Sai ki ga an fara tambayan ki. Inda saurayi na ne, idan muka yi magana da shi sai in ji wani abu yayi zirr a jikina. Zirr, ki daina magana da shi sai bayan Ramadan. Dole ne sai ki magana da shi? Zirr a ina? Wallahi wai zir. Sai ki rabu da shi, kice ina da matsala, ina da larura. Dan alba sai kin faɗi larura ba. Kai haƙuri, ina da larura, ba zan iya dinga magana da kai da Ramadan ba. Kai haƙuri, bayan Ramadan za mu ci gaba da magana. Kin tara mutuncin ki da azumin ki, bai fi sauƙi ba? Ko wataƙila halittan ki ne, soyayyan ki yafi nashi yawa, kina jin zur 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 yana zuzzurawa, sai ki rabu da shi. To muna ganewa? Da imani, duk abin da zaki ki da imani cewa Allah ne mai yi. Haka ne, idan Allah ya baki ya baki, in Allah bai baki ba, imani ne zai saki ki abu don Allah. Takawarki ta yi ƙarfi. Mun gane wannan? Mu yi abu da yadda da Allah zai mana. Wallahi mu 'yan gata ne, ya kamata mu gane gatan da Allah ya mana. Mun gane wannan? Sannan step 2 ɗin mun wannan a step 1 ne kika gane. A matsayin ki na musulma, wannan shi zaki jera ki gane inda kika dosa. A'a, zaki na fulfulin ki, zaki karatun Alkur'anin ki, zaki sadaka, zaki taimaka, zaki waye, kina magana mai daɗi wa mutane. Ko da ke dama kin iya bakar magana ne, sai ki koya wa harshen ki magana mai daɗi. Ki koya yafiya, kar komai ya dinga zauna miki a zuciya. Ki koya yafiya, ki koyi aikin alkhairi. Aikin alkhairi kuma kar ki bar shi. Mu ga misali, bari mu ba da misali da Sayyidina Usman. Bari mu yi misali da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman kun gani ba? Ai kun ga Sayyidina Usman lokacin da zai siya rijiya a wurin Bayahude. Rijiya zai siya a wurin Bayahude ko? Me yayi? Me yayi? Lokacin sai Bayahude ya ce sai dai ya raba, ya siyar masa da rijiya rabi rabi. Sai aka ce ya zai siya rijiya rabi? Wa ke siya rijiya rabi? Amma shi da yake niyyarsa ta alkhairi ne, akwai imani tattare da shi, ya san Allah ne mai, in yayi don Allah, Allah zai ba su mafita. Mun gane wannan? Allah zai ba su mafita. Sai ya ce me kake nufi? Sai ya ce rijiya za mu raba ta, yau nawa, gobe naka. Ni shi ruwan yake sayarwa, yana sayar da ruwan da tsada, mutane suna wahala. Shi yasa Sayyidina Usman ya ce zai siya rijiya. Mun gane wannan? Sai ya siya rijiya. Da ya siya rijiya, sai ya siya rabi. Ranan da aka zo, shi ranan Bayahude sayarwa yake yi, sai ya gaya musulmai karkab, ya ce ranan da zan ba da ruwa kyauta, ku zo ku kuma ku ɗebe, ku ɗiba na kwana 2. Muna ganewa? Ya ɗebe, ki ɗebi nawa ki ɗebi. In kika samu ɗan drum ɗinki, kika tara ruwa yau, kika tara ruwa gobe, ba za ki sayi ruwa gobe? Bayahude fa sai ya fahimci ba a siyan ruwansa. Gobe sai empty, kowa ba ya zuwa siyan. Haka ya sai da rijiya dole. Bai yi imani da Allah ba, bai taimaki kansa ba, bai taimaki musulmai ba. Ke wani taimako ne za a yi? Sai an zo tukuna sai ki jikin ce to abun ma ba zai yi ba. Kullum discouraging mutane muke yi, ba zai yi ba. Yar uwarki yanzu misali, yar uwarki yanzu ta tashi, yar uwarki yanzu ta tashi za ta yi wani abin kirki, sai ki tara can ban da rigima ba, yaushe zai ba ma faɗan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗa alkhairi ko mu yi shiru. Sana muke faɗa alkhairi, sai kullum sai ki dinga caka mutum magana. Kin ga abu, sai ki caka mutum magana. Kin ga kullum ke dai a same ki a faɗa mu abin da ba shi ne daidai ba. Allah ya samu dace. Sannan Ramadan da ɗan adam yana kamanceceniya da ɗan adam. Lokacin da aka haife mutum, muna ganewa, lokacin da aka haife mutum, ƴan uwansa suna dariya, suna murna da haihuwansa. Haka ne? Haka ne ko? Ba to. Sannan haka ma duk wani mumini yana farin ciki da zuwa Ramadan. In kin ga dama ba kya farin ciki da zuwa Ramadan, to akwai matsala. Kuma akwai su da yawa muna nan. Sai ki jana cewa, wallahi ni da kin san abin da ya fi damuna ne malama, Ramadanan ne ina tuna ulcer. Wata ulcer ƙarya ne, wata imagination ne, wata ba likita ba ne ba ma ya ce mata, ba likita ba ne ya ce mata. Kun gane wannan? Ba abin da likita ya ce mata, kawai ta zauna. Saboda ita wata tana Allah Allah Ramadan ya fa, saboda nutsuwan da take da shi a Ramadan akwai daɗi a ciki. Yanzu misali, mata da yawa suna farin ciki da zuwan Ramadan. Mata da yawa suna, yanzu nan na gama program da Daily Trust, na yi wani program akan zaman maza a gida, me yake karawa. Muna ganewa? Yanzu nan one hour program na yi yanzu nan, zaman maza a gida. Ramadana is one best time, one best time da ake ganin maza a gida. Mun gane wannan? Ki duba duk watanni inda ake ganin ana cika a masallaci su ne goman farko na Ramadan. Ko ba ka ba ne? Goman farko na Ramadan, ko malama, an fi cika ai. An fi cika goman farkon nan. Eh, kafin a fara relax, a fara ganin na gaske gaske da yan ya muna nan, muna nan. Eh, haka ne, haka ne. Mun gane wannan? Sai ki ga a cika masallaci, masallaci ya cika har bayan gari. Ya fita waje ki ga sahu, gwanin sha'awa. Da haka ake zuwa a yi zumuntar nan da daɗi. Da za ka iya barin abin da za ka yi ka zo. Ana Allah ko ba komai, yunwa azumi ya gaya maka ai. Ka dawo gida. Ko ba ka ba ne? Za a zo ki ga azumi wani wallahi yaran ma sun daɗe ba su ga baban ba. Sai a zo. Mun gane wannan? Ko ba komi za a ɗan zauna a fahimci juna. Eh, ke kuma a wannan lokacin opportunity Allah ya baki. Mijinki dama yana gargar gargar kaka, ya samu wannan lokacin ya dawo, me zaki? Sai ki sujada in kika tashi sallah. Ya Allah, na roƙe ka, yanda ka karkato da mijina cikin Ramadan, Allah ka sa soyayya ta ta karkata a cikin zuciyarsa. Allah ka sa mu zauna da lafiya. Ya Allah ka buɗa masa halayyan da yake watakila biye-biyen mata, kin sani dama na mazan ya sa shi ya nutsu ya dawo gida, ya daina biye-biyen matan saboda wata mai tsarki ya zo, ko haka ne? Sai ki roƙi Allah, ba za ki ce aikin banza, aikin wofi, saboda ya ga Ramadan ya wani tattare ya wani zo na ƙarya. Ki fara ƙuntadawa a gidan, ki ta hali. Ke kuma yanzu a wannan lokacin da Allah ya kashe ya baki, mun gane wannan? Allah ya kashe ya baki, sai ki amfani da wannan lokacin ke kuma ki gyara. A ƴan tsaftan nan da daddare, kin ɗan yi abincin ku da kuka samu, kin ɗan yi, kin ɗan gyaggyara, kin ɗan zo kin ɗan sassa turaren ki, kin ɗan yi ƙoƙari, an ɗan zo ɗin a ɗan daidai ɗan magariban nan ya zawo, an yi buɗe bakin nan, ya tafi masallaci, kafin ya zo zai ɗan ƙara ci, kina ɗan wannan ɗan time ɗin da kina gyarawa, kina gyarawa, kina ta zama kina addu'a, Allah da ya hore maka, wallahi kana ƙoƙari, fitan nan da kake kaza kaza, Allah ya hore maka, Allah ya kaza kaza. Sai ya ji zuciyar shi, kina ta addu'a, kina faɗa, ki je masallaci, a in kika gani ya ne, ki ba da sadaka, a taya ki da addu'a, a taya ki da addu'a. Wallahi billahi sai kiga abubuwa sun gyaru miki. Sai kiga abubuwa sun gyaru miki. Ba kora shi zaki ba, ba magana zaki marasa daɗi. A'a. Mun gane wannan? Akwai opportunity. Yanzu misali, wasu mazan idan suka zo, saboda tsabarage ya saba shan shayi, wani zai zo, wanda ya zauna a gida kin gode ai. Wani zai zo yanzu ba a duniyar siyasa, sai ki ji a wani senator ne ya kira su, wani gwamna ya kira su, wani kansila ya kira su, wani waye, shi ba zai ci a gidan ba. Kullum zai wurge ku da su, kina cewa ba zai isa ba, mai gida yana zagin ki. Wannan da yake so yayi kamar zai zo ya sha ruwan a gida, sai neme ki tsokana. Ya ga bokati kin gyara, kina fama da yara, ya buge shi, ya zage ubanki. A'a, ya manta ma yana azumi ne, ya zage ki, ya zage danginku, ya zage waye waye. Sai haba ni wannan zagin yawa. Duk kike mayar magana, duk kike, sai ce to na fita ma daga gidan. Dama ba zaman yake son yi ba. Mun gane ba? Haka ne, baya so ya zauna, ya ga abun ya yawa ne. A ce wata ɗaya ba gan shi a gida ba, tun da Ramadan ake yi. Ranar da zai zauna ma sai ya neme ki tsokana dan ki furta magana ya arshe ya tafi. Eh, don kar ya zauna, don kar ya zauna. Eh, in an yi magana ɗaya ya ce baki iya shara ba. Yanzu cikin problem da aka faɗa, muka faɗa yau shine, a mata gazanta, ba su iya girki ba. Wasu za su auro yarinya ne shekarar ta 15, 13, 14, 15. Kai kana da shekara 40 da wani abu.
Shekara 40 da wani abu, ka auro yarinya ka kawo. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka auro ta ka kawo, wa ya gaya maka za a mata magic? Ai dole ka yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya auro Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, me ya faru? Bai tsaya kanta ba? Ta kawo kayan wasanta, ga ɗan dokinta nan da fiffike. Ta ce, ya ce mata, "Ah, doki na da fiffike?" Ta ce, "Eh." Ta baka san dokin Annabi Suleiman ba? Yana da fiffike ai. Ya bi ta haka yana dariya yana kallanta, saboda kwakwalwanta ne haka. Mazajenmu sun ce suna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu. Mun yadda, kun yadda. Amma ni kullum abin da nake tambaya shine, ba sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare ne a ɗaura auren da sha'awa kawai da biyan buƙata? Duk wani kyautatawa na harshe, na sassauta harshe, na tausayi, na sanin ya kamata, na ciyarwa, na shayarwa, na suturtarwa, duka baya ciki? Na uzuri, na sanin iyayenta iyayenka da iyayenka iyayenta ne, baya ciki? Na koya mata abin da auren zai zama nagartacce, ingantacce, baya ciki? Yau idan muka duba, mutuwan aure yana daga cikin abin da ya baza 'ya'yanmu a gari. 'Ya'yanmu, wai su yaran zaki ga su wallahi ba san soyayyan uba da uwa ba. Wannan yana da cikin abin da ke ƙona musu rai. Kiga yaro ya zama wani notorious, ya zama wani iri, saboda yadda ake wulaƙanta uwarsa. Idan da za mu gyara, al'umma nan tamu ce, mu ne a ciki. Misalin da na yi ɗazu kamar na jirgin ruwa, idan muka gyara, mu ne a ciki. Mun gane wannan? Mun gane? Saboda haka, dan girman Allah, dan girman Allah, wanda iyaye ne a nan, akwai iyaye a nan wanda suke da ƴaƴansu da suka ba da su aure, mu riƙa ba su shawara fa na gari. Idan aka yi ma ƴan wata, ke ma ƴarki za a mata. Amma mu muka sake linzamin mu na musulunci, muka kama yin abin da ba shi ne ba. Wallahi mu muka sake linzamin mu na addinin mu, muka kama yin abin da ba shi ne ba. Idan yau za mu dawo mu bi daidai, Allah zai ɗora mu akan daidai da ikon Allah. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Yau in zaka je dan tana hali da ba kyau, kana so ka gyara, me ya kamata a yi? Idan kai ƙoƙari baka iya ba, kai mata sassauci, Allah zai taimake ka, ya ji tausayin ka akan saboda ka ji tausayin ta. Amma yau in za a yi kora, gobe a yi kora, kai ta tara yara a society, ka saki wannan tana da yara huɗu, ka auro wata ka saki mai yara biyu, kafin a ankara ka yi yara 40. Iyaye, wa zai lura maka da su? Wa zai lura da yaran? Ba su ne ba a society suke damun mutane? Kuma mun ce sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Tsakani da Allah, na ba da example, na ba da example. Ka zauna kana da ɗaki ɗaya, matarka da kai sun kuna saman gado, gado mai rumfa, ƙarƙashin gado yaranka shida suna kwance a ɗaki ɗaya. Mama da baba a saman gado, yara shida ƙarƙashi, kuma ka je ka yi aure ka kama ɗaki ka je wani, kuma ka ce sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Mata, ku tashi ku ji tsoron Allah. Ki nema ilimin da zaki addu'a da shi ki roki Allah. Ki nema ilimin da zaki tsare ƴaƴanki wajen gaya wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga shiga gida zuwa fita gida. Wani lokacin muna mu'amala ne da shedanu suke rikita mana gida. Mata, mu bi Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu bi Allah. A cikin gidan da kike zaune kina gani kamar wasa ne. Ƴaƴanmu ba su, ke ma baki iya ba. Addu'an shiga gida, addu'an fita gida babu shi. Addu'an shiga bayan gida, addu'an fita babu shi. Addu'an kwanciya, addu'an tashi babu shi. Cin abinci, sai kiga yaro yana cin abinci sakaka. Bayan gida, in muka bar ƴaƴan mafo suka zauna sai su shekara na gama shiru, na gama ake suna aka kamfo, suna ta bacci a kamfo kin zauna. Wata za ta sa ma yarinya pampers ko yaro, haka zai zauna duk a jikin yaran nan. Tsakanin da Allah, za ki zauna, ki zauna 24/7, yaranki sun san ki da baƙan ƙarya, banda ƙarya ba ki iya komai ba. An kawo kuɗin cefa ne, miji yayi ƙoƙari ya baki, sai ki sace ki ta ɓoyewa, ke kuɗin adashe ki ta sata ki ta ɓoyewa, kuma ba za ki nema na kanki ba. Ke kullum a cin haram, ke wannan ɗin naki ne kuɗin? Mu ji tsoron Allah, wallahi mu gyara halayyar mu, akwai aiki. Sannan lokacin da aka haifi yaro muka ce ana dariya ko, wato in azumi kuma ya zo, mumini yana farin cikin zuwan azumi. Haka ma muminai sukan yi barka farin ciki wa juna. Haka idan mutum ya rasu sai a ji bakin ciki ko in mutum ya kwanta ya mutu, ba na jin bakin ciki ba. Dan Allah, idan muka zo nan gurin lokacin za a zo a yi sallamar Ramadan, ya kuke ji? Ba daɗi ko? A yi ta kuka, a yi ta kuka, abin yana taɓa mutane. Sai a ji to sai mai yawan rai, sai mai yawan rai. Sai a ji eh, saboda ko ke ma kin san abubuwa kin gyara da yawa a Ramadan. Kin san Ramadan yayi shaping ɗinki.
Kina tunani yau ko ya me kuma za a fara. Haka ne ko? Haka ne? To abin da ya kamata mu gyara kenan. Ki ɗoro akan alkhairinki. Muna ganewa? Sa'annan step 3 ya ce la Ramadan ɗin da muke gani, laka au alaika, laka au alaika. Zan Ramadan ta zama a gare ka ko a kanka, ko a gare ka ko a kanka. Menene Ramadan? Da Ramadan zai tafi ya bar mutum da babban zauna da ku a matsayinsa na bako. Ramadan kwana nawa ke zama? 29 zuwa 30. Ana zaune ana ta'ammali. Yau kana da opportunity, gobe kana da opportunity, jibi kana da opportunity. A zo za a shiga itikafi. Haka ne ko baka ba ne? A zo za a zo neman daren Lailatul Qadr, za a ƙara ibada. Kuma a ce ka gama ibadar Ramadan kuma baki koyi sallan dare ba. Kin gama Ramadana baki koyi karatun Alkur'ani ko da layi bibbiyu ki riƙa koya kina yi, ko ba da yawa ba, kai ko layi ɗaya ne. Ni kullum na faɗa, in dai zaki ja layi ɗayan kina fafutuka fafutuka, wata ran kiya ja biyu, ki ja uku, ki ja huɗu. Mun gane wannan? Sannan ba nan take ba, Ramazan zai kasance mai shaida a gare mu da cewa mun aikata kyakkyawan abubuwa ko ba mu aikata ba. Wallahi zai shaida a kanmu. Shi Ramadan ɗin nan zai shaida a kanmu. Kar ki ɗauka wasa ne. Idan ma kin yi sallah ana ganin ki kullum kina sallah kina waye matsala. Nan lokacin babban masallaci idan aje, mata ne za ta gaya miki ana cewa a shiga a yi sahu. Ga mazan mutane suna wucewa a hanya ana kallon su. Wuce ki shiga masallaci, sai kiga ta zauna, ni zafi ne ya dame ni, ba na so in shiga ciki. Tana tura wa 'yan agaji. Na je wani masallaci last year, ina masallaci ina zaune a kujera kamar haka, 'yar agaji kamar su baban nan suna ce gyara. Kun san from nowhere wata mata ta haɗa ma 'yar agaji mari? Wallahi ba wasa ba. Kuma 'yar agajin ta haifan uwarta ma ina jin dan tsohuwa ne. Saboda kawai ta dan ja 'yarta ta gyara, ta haɗa mata mari ta ce karki ja, karki taɓa yana. Ku ga tarbiyyar mu, ku ga tarbiyyar mu. Wannan irin su ne masu dukan iyayensu. Abun mamaki, ta shara mata mari da uniform ɗinta na agaji, tsohuwa. So kar ki ɗauka wa'annan 'yan agajin ba su san me suke yi ba. Kar ki ɗauka aikin Allah suke yi, aikin Allah. Yanzu tun da muka zo dukkan su na, ku dubi baba a tsaye, ku dubi baba, ku dubi tsufan baba a tsaye. Yaranmu ne a zauna nan, amma suna kai komo a kansu, suna ta gyara su a sahu. Tun da aka zo a tsaye suke, kuna ganin su a tsaye, su bi su gyara. Ke kina ganin wa'annan wulakantattu ne? Tsakani da Allah, fi sabila, kun ga sun muku kama da wulakantattu? To wannan irin tarbiyyar mu kenan. Kina gani kamar dan kin sa dan gwal ko kin sa wani abu, kin zo kin yi layi a masallaci, baki fi kowa ba fa bayar Allah. Allah ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ki yi ƙoƙari ki tanadi tsoron Allah, shine guzurinki. Sallanki ya kika yi a Ramadan, azumin ya kika yi, sadaka ya kika yi, mu'amala ya kika yi, zamantakewa da mijinki ya kika yi, da iyayenki ya kika yi, da ƙawayenki ya kika yi, a wurin aiki ya kika yi, kasuwanci ya kika yi. Wayannan shine abin da zaki tambaye kanki, don su ne guzurin tambayan. Harshenki me ya furta? Zuciyanki me ya ɗauka? These are things we are supposed to ask ourselves. Abin da ya kamata mu yi kenan. Mun gane wannan? Wannan shine. Kin san mutanen mu haka suke. Eh, mutanen mu haka suke. Wannan na ga wani comment wani rana, wani ya ce wai ne tana ta turanci, ni malama Juwairiyan nan ma ta taɓa yin larabci ko ban taɓa yin larabci ba malam. Abin da na iya ne nake karatu da shi. Yawwa, abin da na iya ne nake karatu da shi, shi na iya. Yawwa. Eh, na gani. Wallahi na gani, na gani. Wannan ya gaya miki irin halin mutanen mu ne. Kun gane halin? In kika ce zaki bi halin mutum ko ba za ki komai ba. Wallahi ba za ki ba. Ki zauna ki ce ba za ki magana mutane, wallahi ba za ki taɓa yin komai a rayuwa ba. Shi kuma inda ya dame shi kenan. In kin bibiya yana zaune a gida, maƙotansa ma bai taɓa taimakon su ba. Yana zaune yana neman gulman da zai kulla akan malama Juwairiya. Shi ne ba shi da aikin yi. Ya je can ya ƙare kalau da abin da ya kulla, ya Allah shirye shi. Zani ba abin da ya dame da shi. Ko sannan zai ba da shaida a kanmu da munanan abubuwa da tarin zunubai da rafkuna da muka yi. Sannan Watan ya zamanto yana mana kukan asara da muka yi. Watan Ramadana zai mana kukan asara da muka yi. A ce ya zo zai fita ya wuce, mu zo ba mu samu abin da muka samu ba. Ya mana kuka, mu ba mu yi wa kanmu kuka ba. Tsakani da Allah, ba ma jin wannan abun, ba ma jin wannan abun. Irin wannan alfarma da Allah ya mana, ɗan shekarun nan da aka bamu da za mu ɗan wanke zuciyarmu, mu ɗan gyara ibadunmu. Yanzu misalin wannan mutumin da na yi, shi yanzu wannan ne ya dame shi, wannan ne ya dame shi. Kun ga mutanenmu ba za su taɓa ce miki a'a, kin yi kaza daidai, kin yi ƙoƙari ba, a'a, gyara kaza, bar kaza. Sai dai a fito a zage ki, a ce miki karuwa, a fito a zage ki, a ce miki fasika, a fito a ce miki kaza, ai ta zagin ki, eh, ai ta zagin ki. Haka ne, mun gane wannan. Ka zauna kana da uwa mace, kana da ya mace, ka kira uwar ƴaƴan wasu, ka fito media ka kira ta fasika, ka kira ta karuwa. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Kuma ka ce kai kawai kana zaune, ko bata ce komi ba, ka ce Allah zai barka. Wallahi billahi Allah ba zai barka ba. Ko bata ce komi ba ta barka da Allah, wallahi Allah ba zai barka ba. Baka tunanin cewa kana da ƴaƴa a gidanka, wannan kalma zai iya faɗuwa a kansu. In ba fasikanta bace, ba karuwa bace, idan ya faɗi a gidanka ya za ka yi? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Furci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kufa alaika za mu kiyaye harshe. Wallahi abinda muke faɗa akan mutane mu kiyaye shi. Akwai ranar dawa fa, akwai ranar dawa fa. Allah ya sa mu dace. Sannan time nawa ne uku? Har mun kai awa 1 da minti 16. Mun kai awa 1? Ha ba. To bari mu ga step 4. Gargaɗi ka yi a sannan na huɗu ya ce gargaɗi ka yi hattara ya kai ɗan uwa. Kar mutum ya kasance kaman wata mata. Mun san Alkur'ani mai girma ya kawo labarin tarihin wata matan da wata mai saƙa da Qur'ani ya kawo labarin ta ko? Eh, wata mata mai saƙan nan za ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta yi saƙa. Idan Raizatu bintu Sa'ad ko? Raizatu bintu Sa'ad sunan matar. Idan ta zo ta yi saƙa, ta yi saƙa, ta yi saƙa, bayan ta yi saƙa ta gama, kawai sai ta zo ta kunce. Saƙa mai kyau ba sosai, ta zo na ta wasting time, sai ta sake kuncewa, ta sake kuncewa. To ar yana jan kunne kar mu zo mu zama kamar irin wannan matan, ɗaukan tsawon lokaci tana saƙa igiya ko tana sa ingantacce sosai, sai ta sake warware shi gaba ɗaya. Allah ya bada labarinta a cikin Alkur'ani a suratul Nali aya ta 92. Allah ya labarinta a cikin suratul Nali aya ta 92. Muna ganewa? Wannan mata ta zo na kaman ke ne yanzu, don Allah ki duba, kin yi tashin suhur, haka ne, kin dafa abinci, kin je tafsir, kin je sallan dare, kin kama harshenki, kin yi kaza, kin yi kaza, an jima kuma ki zo ki zubar. Yanzu misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba waye talaka, waye al-muflis ko waye talaka? A sahabbai mai suka ce? A'a, wanda ba shi da kuɗi, wanda ba shi da kaza, wanda ba shi da kaza, sahabbai suka faɗa. Yace a wanda zai zo gaban Allah ranar gobe kiyama, sallansa full, azumin sa full, sadakansa full, zakkansa full, every aspect of aikinsa, ba fa jaga-jaga ba, aikin yayi kyau, ba fa jaga-jaga ba, aikin sound, aiki yayi kyau, sallah mai kyau, mai kyau sosai zai kawo, azumi mai kyau zai kawo, amma ya ha'inci wannan, ya zalunci wannan, ya yi gulman wannan, ya yi kaza kaza. A ɗebi aiki tas a biya su. Idan aikinka ya ƙare mai kyau, sai a fara ɗiba zunubi su kuma ana jibga maka, ana jibga. Don Allah akwai fallasasse irin wannan? Ai mutum asalin fallasa ya fallasa a wannan lokacin. So kana yi mutum kana taunawa, kana yi mutum kana taunawa. Mun san dai ba za a ɗauki naman mutum ɗanye a baki ki ci ba, so mu rage. Wallahi mu roki Allah ya raba mu da cin naman mutane, mu roki Allah da faɗan munanan maganganu, mu roki Allah mu zauna akan gaskiya da tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan ina gani kaman za mu tsaya nan saboda ayi tambayoyi ko? Za mu tsaya nan, ikon Allah sai ayi tambayoyi. Wannan dai a taƙaice yayi step guda takwas, mun samu dai mun yi guda huɗu. Wannan shine ya faɗa. Ina ga kama a cikin wannan ɗan kaɗan da muka samu, idan kika tsaya kika bi, kika sa zuciya, kika je kika roki Allah, ke kin san me kike yi, ni na san me nake yi. Balal insana ala nafsihi basira ko? Mu je mu zauna, mu tsugunna a gaban Allah, mu sa goshin mu a ƙasa, mu yi wa Allah kuka, mu roki Allah ya ji tausayin mu, ya mana rahama, ubangijin da ya isa. Mun gane wannan? Mu roki Allah. Muna cikin tashin hankali, mu roki Allah. Ƴaƴanmu su ɓata, Boko Haram na can, mun je.